Madalla, sannan ku abokanan aiki, bari mu dora daga inda muka tsaya. Kuma kafin mu dora, wanda yake buƙatar shigowa wannan shiri kai tsaye zai iya kiran lambar waya domin ya bada labarin sa na kaddara ko ganganci akan 08165358751. Baby na suke tare da ku a madadin masu sauraro da ragowa abokanan aiki. A karo na uku mu ne miki lale marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a wancan makon mun tsaya mun ji inda ake ta kina ɗauko lefe, kina tashi tsaye, kuma an zo an zauna saboda wannan ita maman ta zo gidan. Saboda kusan kina ganin cewa kamar ana so a haɗa ku ne.
Ana a haɗa ba, eh, to da yake magana ina ɗauko lefe ina ajiyewa ina faɗan magana a kan su, sai aka tambaye ni aka ce haka ne, na ce ni ba haka ba ne ba.
Na.
Ba na ɗauko lefe ina wani ajiyewa ina yin magana a kansu. Aka babbashi ma lefe a wajen. Ai bai kamata ba abin da yake, sai aka ce ni me yake min, sai irin dai ta lissafowa gashi gashi abin da yake min, sai aka kalle shi aka ce kai yanzu to me take maka wanda baka so? Wallahi sai ya kasa faɗa komai.
Bai faɗa ba.
Ba abin da ya faɗa. Da sai dai irin tsalle-tsallen da ya tashi ya ce kaza ya ce kaza ya ce kaza, da sai suka ƙara tambaye shi, da suka ƙara tambaye shi sai ce yayi shiru dai, ya rasa me zai ce, sai wannan zancen lefe yake ta yi yake ta yi. Sai aka ce to shi zancen lefen nan baya ƙarewa, sai ya ce kwa zancen lefe ba zai taɓa ƙarewa ba tunda ba na ganin mutuncin mama.
To.
Muna cikin haka sai ya ce min ai abokanan shi za su zo, sai na ce mishi to me za a ya girka musu?
Za a dafa mu.
Eh, sai ya ce min irin wannan girkin da nake mishi in tura mishi makaranta. Sai na ce to ai girkin da nake maka iri iri ne, sai ka faɗi wanne wanne daga ciki.
Wanne ne daga ciki?
Sai ce in musu girki mai daɗi.
To.
Sai na ce to shi kenan, sai na ce sai yanzu sai in lissafa maka abin da za mu je mu siyo.
Ake nema.
Sai ya ce min eh, in lissafa mishi. Sai irin sai na ce to ka fara siyo, ina zancen kaza. Sai ya ce ba zai iya ba, sai dai ya siyo kifi. In na ce ka taɓa ganin da za a yi fried rice a ɗauko kifi a yi amfani da shi? Na ce ni abin bai zo min ba. Na ce kuma wa'annan kifayen da kake zuwa kake siyowa, na ce ai ba irin su ni zan sa a ciki ba. Sai ya ce kifi dai, kifi irin masu ƙayoyin nan yake zuwa ya siyo.
Wane irin kifaye ne?
Sai ce za a yi, sai na ce za a yi baƙi, ni dai ba zan ba su kifin nan ba.
Shawa kenan.
Sai ce ai shi babu kuɗi a hannunsa. Sai na ce sai ya ce, sai na ce to sai ka siyo musu lemuka in zo in girkin ka haɗa musu da shi. Sai ce shi ba zai iya siyo lemo ba.
Lemon ba ma?
Eh, sai na ce mishi to shikenan, na ce tunda muna da shinkafa to na ce bari in ɗiba sai in lemon shinkafa da ita.
Eh.
Sai ya ce min lemon shinkafa, sai na ce mishi eh, lemon shinkafa. Sai ya ce to, sai na ce in ka fita sai ka siyo min flavor strawberry. Sai ya ce to, sai ya ce shi fa kuɗin kaza ba shi da shi. Sai na ɗauko kuɗi a kuɗi na sai na bashi, sai na ce gashi ya siyo kaza da ita.
Naki.
Ya karɓa ya tafi yana dariya. In shiga ɗaki sai wayarsa irin bayan waya haka ya sa caji. Na je zan ban san ma me na je ɗauka durowa kai na je buɗewa, sai wayarsa sai ta faɗo, ya sa ta akan soket haka tana caji. Sai na ga kuɗi a bayan wayarsa.
Amma ya za a yi waya ta faɗo, kiga kuɗi ba fa duba kika yi ba?
Irin wallahi ba duba ne ba, irin dai wayan nan.
In ba, ko dai irin dai kawai kin gode kika ɗauka sai kika duba baya sai Allah ya tsakani da Allah.
A'a a'a, ai ban san yana ajiye kuɗi a wajen ba, da na sani kin ga zan je in duba.
Eh. Eh.
To ni kuma kawai abu na je ɗaukowa sai na ga 1,000 nan. Ni kuma ban mishi.
To ai na san ai abun waya shi da wahala kika irin ya irin faɗuwar nan.
Ai ba babban waya ba ce, ƙaramar waya ce, kin ga in ta faɗi ko yaya wani sa'in murfin yana buɗewa.
Ko ƙarama ce kin eh.
Sai na sai kuɗi ya faɗo, sai na mayar mishi da wayarsa.
Sai kuɗi ya faɗo? Nawa ne ya faɗo?
1,000 ni dai na gani.
Eh.
Sai na mayar mishi, kuma ya nuna wasu kuɗin a aljihun shi, ya ce su kenan da shi. Ni kuɗin shi ne, ba kwatan mai kuɗin shi zan ba.
Eh.
Sai ya ɗauki kuɗin haka, sai na ɗauki wayar sai na mayar da ita. Sai na ajiye ta. Da na ajiye ta sai ya fita, sai ya je ya kira ni. Mai muna waya da shi irin me zan siyo miki, me zan siyo miki, har dai ya siyo min abin da nake so ya kawo mini. Sai na ce mishi ina flavor, sai ya ɗauko min flavor shisha na strawberry.
Eh, na shi. Ke aka kika san na shisha ne.
To ai ina
A'a, a'a, to a'a, to wannan gidoga ta kuma ya zami da ita aka kika sani.
yadda aka yi na sani, saboda ni da akwai wasu haka maza a kan layinmu suna shan shisha.
Eh. To. To.
To ni a gurinsu na ke ganin flavor, irin flavor a ciki.
Eh. Eh, to amma ya aka yi kika san cewa shi wanda eh.
Ni ɗaukowa ne, ina ɗaukowa kuma still sai ga pot ɗin shisha a jikin kwalin.
Eh. Ko a jikin kwalin ki.
Sai na ce mishi banda abinka, eh, sai na ce mishi banda abinka ni ne, na ce flavor na ruwa na lemo strawberry, ban ce maka.
Kuma kika karanta ki wataƙila eh. Eh.
Na ce to ko shisha zaka siyo mana ne, ban sani ba, ka fara siyo flavor, irin ina dariya.
Eh.
Sai ce shi fa wannan flavor ya bashi wahalan nema, ba zai koma ya mai.
To.
Sai na ce mishi, sai na ce mishi, sai na ce mishi to yanzu ya za a yi da flavor?
Sai ku tada hayaƙi shi ne. Eh.
Sai dai kan ajiye mai flavor shi, shi yana da amfanin da zai yi da shi.
Shi ne?
Sai na ce to daman kai ka je siyo wa kanka, sai ka siyo kuma an yi aikin da zan yi da shi.
Eh.
Sai ya koma sai a unguwa ne da ƙyar na samu unguwar. To kin ga babu irin kayan irin amfani na wannan.
Mm. Na wannan tunda ke ba nisa.
Na ringa nema, eh, na ringa nema, na ringa nema. In gaya miki sai da ƙyar sai na samu na apple ma na samu.
Mm.
Sai na siya. Da na siya na zo na yi leman da shi, in gaya miki yana ta bajintarsa.
Mm.
Shi an yi girki mai daɗi, yana washe baki, yana ci har da mai cewa zai kama matarsa ita bata iya wannan abin ba ya ko irin dai surutun na kin san.
Eh, ana ta santi dai na maza.
Eh, in gaya miki suka gama suka tafi. Da suka tafi sai suna fita sai da sai ce me suka bani. Sai na ce au dama da ka kawo su suka ce kana tunanin za su bani wani abu ne tafi sai na ce ni ba abin da aka bani.
Ya ga alama an ba da kuɗi ne?
Sai ce min ai an bani abu. Sai ce ni ba abin da suka ɗauko suka bani.
Suka bai.
Sai ce mini to shi kenan. Sai ya fita ya raka su. Ya je ya dawo, yana dawa ragowar abincin bai ma tambaye da ba na ci ban ci ba, sai ya juye na shiga wanka.
Mm. Ya kai shi ina.
Sai ya tafi da shi wajen, ya tafi majalisar su ta unguwar da leman da abincin ya haɗe duka.
Sai biki ci ba?
Ni ban ci ba. Sai ya ɗauka. To dama irin ni in ba irin dai abincin da bai cika da ma na gama irin ya fita daga kaina.
Mm.
In gaya miki, amma dai ai ya tambaye ni ya ce min na ci ma ko ban ci ba.
Za ki ci? Mm.
Sai ya ɗauka sai ya fita da abincin. Ina ta nema, ina ta nema, na ce to ni iska ce ta ebe min abinci na. Sai na kira shi na ce kai ka ebe abinci, i ga nan na tafi gidan wani.
Mm.
Sai ya gama zagaye unguwa da filas ɗin abinci, ya gama kwankwasawa abokan ba ma fa abokan da za su je su same shi a wajen ba.
Eh.
Sai ya bi gidansu ya gayyato su, sannan zai zo a ci abinci a majalisa.
Eh, cin abinci.
Sai kira da sai ce in mishi kunun gyaɗa kuma fa da a wannan lokacin.
Kunun gyaɗa.
Eh, sai na ce mishi to shikenan. Na kirkiri kunun gyaɗa, na gama kunun gyaɗa, shi ma kunun gyaɗa haka bai sha ba, ya zo ya kwashe ya kai majalisa ya ce.
Ya kai musu.
Ana nan ana nan sai aka zure duk yana irin wani abu, kwana na biyu an dan samu lafiya.
Mm.
Sai na ce siyo mana doya. Sai ce wai in kira mama in tambaye ta ina son doya. Sai na ce eh, sai na ce ni a duniya komai zan yi sai na gaya wa mama, ni mama ce take aure na ko kai kake aure na?
Ita wancan uwar ɗakin nan.
Na ce in dai sai na buga waya na ce wa mama zan ci doya, doya har ta gama rayuwarta a duniya ba zan ci ta ba.
Kin haƙura.
Na haƙura. Sai ce akan me? Sai na ce to ya za a ka ce in je in ce wa da mama ta
Mm.
bani doya.
Mm.
Ya turo da sai ai na yi wa mama rashin kunya, dan me zan ce ba zan karɓa abu a gurin ba? Shi fa ina son zaman lafiya sai na zauna lafiya da maman nan.
Da mama.
Na ce ni kuma wallahi ba mama ce take aure na ba, ba zan iya ba.
Mm.
Ba za ki iya ba kuma? Na ce i wallahi ba zan iya ba, na haƙura. Sai ce mini to shi kenan. Sai ya buga mashin ya tafi. Da ya tafi nan ga miki anta Asma'u bai dawo ba sai ranar sai ƙarfe 1 ya dawo.
Mm.
Lafiya na je gurin maƙiyakke ne. Sai na ce wace wace maƙiya nake da ita a duniya wacce kika gama zagi ɗazu?
Ya ce.
Sai na ce maman na zaga. Na ce ni dai na faɗi dokoki ne akan mama, in ina son abu ba zan je gun mama ba.
Mm.
To mama ta ce idan ba za ki iya mata biyayya ba zan iya fani haƙura da ke akan mama.
Mm. Mama.
Za ki iya haƙura ne akan mama? Sai na ce i zan iya haƙura da kai akan mama, zan iya haƙura da ke. Sai na ce mishi to shikenan, tunda haka ka faɗa ni babu ruwana kai da mamanka, ba dai abin da nake wa mama ne baka so ba.
Mm.
To in nace maka ina son abu je ka gurin mama ka karɓo, ka ƙara cewa ni in kira mama, ni dai ba zan kira ta da wayata ba.
Mm. Mm.
Sai ya ce mini to shikenan. Haka dai haka dai in gaya miki da daddaren nan wai ya kasa bacci. Na ce ka kasa bacci? Na ce me abin da wai maganar da na gaya mishi akan mama ta hana shi bacci.
To.
Na ce ina nan na yi rashin lafiya na ƙare ta na gama, baka san kaman kuɗi in tafi asibiti ba, haka da ranga yawo a garin nan ni kaɗai. Na ce amma maganar da gaya mama ita ta hana ka bacci, ni dolan ka ban hana ka bacci ba, ke ba fa dole na bacci ba.
Mm. To.
Na ce ni din na ce idan sai matar taka ya ce i.
Ya faɗa.
Sai na ce to ni in ma zan je in kai ƙarar shi ta ina zan fara, wa zan je in gaya wa?
Mm. Ina iyayensa amma.
Sannan mahaifiyarsa ta rasu, babansa shi kuma yana can garinsu.
To. Mm.
Ni ban taɓa ganin baban shi ido da ido ba tun da aka yi auren.
Ba a kusa yake ba. Tun da aka yi auren. Mm.
Kuma in ina tambayar shi ina ne dangin baban shi, irin da yana nuna min su tun daga inda nake zuwa min dangin babansa da mamansa kamar irin family ɗaya ne.
Mm. Mm.
To kin ga tun da na san wa'ancan yawa in kin ga ai in na yi sai sai mama ɗaki ai mama na mai da ita tamkar mahaifiyata na ga miki tun kan yi auren nan.
Iya na nan ɗan mm. Sai kuma mama uwar ɗakin sa. Eh.
In ga miki haka muka zo aka yi ta abin nan, aka yi ta abin. Kawai ranar 1 ga azumi ina zaune na idar da sallah, Na kira shi na ce mishi me za mu dafa, sai ya ce da abin da na yi niyya in dafa.
Kika dafa.
Na zauna gidan wannan ƙawata na gaya miki, tunda a can wajen nake zuwa ce fa ni ma da kaina nake zuwa in yi.
Mm.
Na je na yo ce fa ne na. Na zo na gama girke-girke na ne, na gama jerewa, ni ina jiran shi ya dawo. Na yi sallah. Ba ki ga yadda na yi girkin ba a ranar, a daddafe na yi girki, kai na ciwo. An gaya miki, sai na zauna haka ina jiran ya dawo, sai na tashi ma sai na tada sallah. Da na ga shiru shiru bai shigo ba.
Dawo. Mm.
Sai na ce Allah ka dubi marainiyarka, ni kam wannan rayuwa ba zan iya daman haka ake ji in aka yi aure.
Mm. Aure?
Sai na ce Allah ka dubi ni in zama nan da alkhairi, Allah ka zaunar da ni, idan babu Allah ka kama mafita cikin wannan rayuwa.
Mm.
An gaya miki na zauna, sai gashi nan kwa ya dawo. Yana shigowa sai na ce sannu da zuwa, sai ya ce mun sai irin kallo na haka.
Mm.
Sai na ci ƙara ce mai sannu da sau uku ina mai, sai a ƙarshe ya ce eh, ya ce yawwa mayya.
Kina nan ta.
Sai na ce mai mayya kuma wai nacin da nake yi.
Eh?
Sai na ce mishi na'am. Sai na ce akwa in dai akan ka ne ni mayya ce, tunda kana zaune da mutum, mutum ya shigo ya fita baya maka magana, ai dole za ka yi naci a kansa.
To. A kansa.
Na ce ya za a yi ni ka rabo ni da gida, ina zama a cikin uwa mi hira mi raha mi wasa mi dare, a cikin gidan miji ana samun fin haka, ni in zo ba haka ba.
Ba haka ba.
Sai ya ce mini wannan kuma ni na sani, in tashi mu je kawo na kirana. Sai na ce kawo kuma, na ce kawo da wannan daren zai ce in zo daga shan ruwa?
Mm.
Sai ya ce eh. Muka je gidanmu, da gidan wannan antan tamu nake gani ki.
Mm.
Muna zaune sai na ce mummy, ce na ce ina daɗi? Sai ta ce mun baya nan.
Mm.
Sai na ce baya nan, amma aka ce yanzu mu zo yana yana nema na.
Yana nema. Mm.
Sai na ce, sai ta ce mini ba dai ya nan. Sai na ce mata to shikenan. Ya ga miki muka tafi, ina zaune nan sai gashi nan ya shigo. Ina shigowa sai na ce daɗi sannu da zuwa, wai yana neman wace take mai magana. Sai yake irin kallo na.
Mm.
Sai aka ce mai wace, sai ya ce ba ni bace ba.
Amma me yasa yake baki baki?
Saboda irin yadda ya gani na rami na koma ta iri.
Eh.
Sai na ce ni ce. Sai ce min ke ce. Sai ce lafiya kuma daga shan ruwa an kai azumi zaki ki baki tsaya kin sha ruwa ba, kin wa mijinki abinci kika taho gida, me kika zo?
Mm. Biki tsaya kin.
Sai na ce ai tare miki.
Mm.
Ya min ya tafi masallaci, sai gashi nan ya shigo. Yana shigowa suna gaisawa, sai ya ce da kawo mu daman gata nan na kawo ta ne saboda irin abin da take min, na gaji, wani sa'in in ta ne min abu zan iya fusata cikin dare in kashe ta.
Mm.
Ni ma eh, ya ce wallahi sau uku yana maimaita wannan kalmar.
Yace? Zai iya kashe ki.
Eh, sai kawo ya ce ka kalle ni, so kake ai mata faɗa ku tafi ku kawo ta kai ai mata faɗa, gobe ka dawo ka ɗauke ta. Shi fa gashi nan ina mai abubuwa cikin dare, ka in mai abu kuma ya kashe ni, in ya kashe ni ya kashe banza. Ya ce a gaban kawun nan.
Yace a gaban kuma kawun naki.
Sai kawu ya ce dan kana ganin ka gaya mata kalmar, ai mamanta ta gaya min ka gaya mata kalmar da ba ta da wani gata sai kai.
Mm. Mm.
Ya ce to tana da gata dan ta rasa uwa ta rasa uba, ba wani abu ba ne ba da gatanta. Ya ce to ka je in aka yi mata faɗa sai ka zo ka ɗauke ta tunda haka ka ce.
Mm.
Sai ya fita, ya fita shiru shiru shiru, ba shi ba waya, ba kira ba waya. Sai da kira shi na ce mishi kawu farin shi ya ɓaci, ka kira kawu ka bashi haƙuri ka zo mu tafi.
Mm.
Sai ya kashe mun waya. Ana nan ana haka ne azumi gaba ɗaya a gidanmu.
A gida.
Ranar sallah sai ya ebi 'yan sanda sai ya kai gidanmu.
To.
Saboda dalilin da ya kai 'yan sandan nan, wata maƙociyarmu ita kuma haka muke da ita, ƙawata ce, ta kira shi ta ce ka kama ta ka tunda irin komai ina yi kamar irin tare da ita muke.
Mm. Mm.
Sai ta ce komai ka zo mana ku tafi tunda zaman ba shi da amfani.
Mm.
Irin da ta yi mai magana haka, kuma ba wani magana irin ta tashin hankali ba.
Mm.
Sai ta yi ce ABN sanda ya kai ta mai barazana da rayuwarsa. Allah ya sa sai ya rikodin din maganar da suka yi.
Eh.
Wallahi da aka je police station har dan sandan ya dalla mata, ya dalla mishi mari. Ya ce wannan abin ne abin barazana da rayuwa ko baka da hankali ne?
Eh.
Sai ce ke ni mun ga matar da ake wannan abin akan ta.
A kanta.
Sai irin sai ita waccan din sai ta ɗauko hoto na sannan sai ce au kai wannan ce matar taka duk kake mata wannan rashin mutuncin.
Mm. Mm.
Sai ya ce irin da aka babba shi haƙuri, aka babba su haƙuri, aka ce su je an rufe case. Ana cikin wani abin kwana 2 a tsakani sai kira daɗi da nake gaya miki, aka zage shi, yasa aka zazzage shi da lambar shi kuma.
Mm. Aka zage shi kuma. Eh.
Kuma irin bai yi haidin din lambar shi bai da za a gani, aka zage shi. Ita ma antin na aka kira ta aka zage ta. Ni kuma ina makaranta sai ga kira ya shigo, nan ma aka zazzage ni.
Ah. To. Mm.
Sai na yi rikodin sai na ajiye.
Aji.
Aka yi san yadda za a yi.
Eh, ke ma aka zage.
Eh, aka zage ni. Ina da gida sai na jike jin labarin su ma an zage, sai na ce to shikenan. Aka dai aka gaya miki aka ja har wata 4. Da aka ja wata 4 nan in gaya miki sai na je da kaina, ba wani ne ya wannan ba, sai na je na samu alƙali, sai na yi mishi magana.
To.
Da na yi mishi magana na ce gashi gashi abin da yake faruwa.
Yake faruwa.
Sai ce min to ranar Litinin in zo in same shi a kotu.
Mm.
Muka je, na je kotu, na faɗi wannan unguwar da nake, sai aka rubuta sammaci, aka mace dan kan in kai da kaina ya ce ne mai wani abin, sai aka bawa wannan ɗin kotu, sai ya je ya kai takardar nan.
Mm. Mm. Ya kai.
Da ya kai mishi aka ce mu zo ran Juma'a. Ranar Juma'a muka zo, muna zuwa kotu aka ce mu je mu sulhunta kanmu. Da ya zo sai ya ce min wai an ce in yi haƙuri. Sai na ce wanda ya ce maka ka zo ka ce min in yi haƙuri, na ce ba zan haƙuri ba, tunda kai ba za ka iya zuwa ka bani haƙuri ba sai an ce ka zo.
Mm.
Muka dai ya haka muka huce wajen, muka ƙara koma na biyu, sai yake ce, sai ake cewa ke yanzu ya ke gani za? Na ce ni fa na haƙura da shi, ba zan iya ci gaba da zama da wanda bai san daraja ta ba. Ko kuma musabbabin ma abin da ya sa ne wannan abin, saboda bai nuna mahimmancin wa'anda nake hannunsa a wajen su ba.
Mm. Mm.
To haka dai muka yi wannan abin aka huce.
Mm. Mm.
Ku zuwa na biyu da muka je kotu sai aka ce sai na biya shi abin da ya kashe.
Ya kashe.
To daman sadaki 20,000, sai dukiya aure da ya kawo 40,000.
Mm.
Sai aka ce an haɗa kuɗi, sai ce sai an biya shi lefansa. Sai aka ce ba lefe a ciki, ya ba dai da zancen lefe. Sai aka ce da ni in ba shi 100,000.
Eh. Eh.
Sai na ce to, a kotun sai ringa cewa ba ni da hanyar samun 100,000, ban da neman 100,000. Sai na ce ranka ya daɗe, zan iya waya? Sai ya ce min zaki iya waya tunda a ofis ne haka.
Mm.
Sai na kira kawun mu, sai na ce kawun mu gashi gashi abin da yake faruwa. Sai ce min to shikenan, nawa aka ce a bashi? Sai na ce 100,000. Sai ce yanzu kike so ko sai na ce an ce ran Juma'a in kawo mishi. Aka ce ba zan bashi 100,000 sai na je ɗauko kayana. Na je na ɗauko kayana, da na dawo na kai musu 100,000 ɗarinsa aka bashi.
Mm.
Irin da yana ta faɗan maganganu, ni ban saurari maganganun da yake ba.
Zai ki ba.
Sai dai aka ban takarda, tare da dai aka ban takardar nan na ji ba daɗi a cikin raina, saboda a rayuwa ni babu irin abin da na tsana irin a ce maka wai ka taɓa aure ka fito, da kaddara ce.
Mm. Mm. Irin a kira ki da bazawara kenan.
Eh wallahi irin kaddara ce dai kaza da kaza. To haka dai abin ya zo ya faru da shi.
Mm. Mm.
Haka dai shiru shiru kike ji tsakanin mu ni da shi.
Wannan shine abin da ya raba ku da su?
Wannan shine abin da ya raba mu. Sai dai na yi mantuwa a baya ban faɗa ba, lokacin da na je ɗauko kayana gaskiya na nemi abubuwa da dama ban samu ba.
Mm. Mm. Kin rasa. Mm.
Sai irin ina tambaye shi, sai an take cewa in daina tambaye shi. Sai na ce ni fa sai an biya ni abu na, ai da kuɗin shi a hannuna, sai na kai an cire min kuɗi na.
To. Kuɗinki.
Sai da muka koma zan bashi kuɗi gurin alƙalin nan, sai ya ce min na je na ibo kayan, ya ce da me da me babu. Sai na ce kayan laifin ma da yake zance a kansa, na ce ya ebi raguwa abubuwansa. Dama ni yawanci duk bayarwa ne.
Mm, ba ki sa ba?
Ban wallahi ban sa ba.
Mm.
Yawanci duk bayarwa ne, da na bayar sai ya ebi raguwar ya tafi da su.
Mm.
Sai na ce mishi sai filasai na da ban gani ba, na ce sai wani jog ɗina shi ma ban gan shi ba. Irin da ina ta lissafa lissafan kayana, sai ya ce lissafa kayana sun kai kimanin nawa ko sun kai ma na duka kuɗin da yake hannuna a riƙe.
Kayan da ki wannan. Mm.
Kawai sai irin da na kalle shi sai ya ɗan ban tausayi.
Mm. Kika ɗan tana da soyayya.
Sai na ce eh, sai na ce mishi, sai kawai sai na ce da alƙalin ba komai na yafe masa.
Masa. Mm.
Sai ce kin tabbata? Sai na ce ina tabbata a yi komai.
A yi komai.
Sai na ce a'a, na ce ni ba abin da za a koma baya.
Mm.
Sai wai yake cewa alƙalin wai eh gaskiya sai ko da abin da ba zan taɓa manta ba ne, yanzu shi in ya tafi ina zai samu wata mace?
Mm. Mm.
Sai na kalli shi, sai na ce mai gari da yawa, na ce ai ka taɓa faɗa a baya, ga mu nan muna da yawa.
Mm.
Na ce yanzu sai ka je ka samu a cikin masu yawan suke, ka yi ma'amalar da za ka yi, na ce ka yi aure ta daga can.
A cikin inda. Mm.
Haka dai in gaya miki yawa. Sannan sai ina so in ba da shawara, saboda yawanci ina jin shirin nan wasu sukan ba da shawara, wasu kuma ba sa ba da shawara.
Mm. Mm.
Ni dai shawara ta ita ce ya kamata iyaye su ringa tsananta bincike wajen idan yarsu ta kawo musu wani ko tana so, ko irin kuma su daina kamar tilasta, suna tilastawa akan ai suna hangen wani abin, kamar irin su je su samu eh kamar ni dai yawwa, kamar ni dai yanzu kun ga ina da wani, sai aka tilasta a suke ganin kamar wancan shine mafi alherin in yi haƙuri in aure shi.
Mm. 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 Yanzu kamar ke dai misali da aka aura miki kina da wani. Mm. Mm.
To kun ga daman ba san shi nake ba, amma na yi haƙuri saboda biyayyar su.
Mm. Mm.
Na san wasu za su fassara ni da mutane da dama da yawa za su ga kamar ina son Kamar ba na son shi, na ƙi shi ne don wani dalili, to ba dai na ƙi shi ba ne, don halayensa ne gaskiya ban zauna da shi ba.
Mm.
To ya kamata in muka tashi za mu aure mu ringa dubawa wane ne ya dace da mijin da za mu aura.
Aura. Wato kina nufin ki ce a rinka barin ku da zaɓin ku kenan ke Don kuma zaɓin sun ga cewa ba mai kyau ba.
A ringa barin mu da zaɓin mu gaskiya. Eh, in sun ga zaɓin ba mai kyau ba ne za su iya, in sun ga wanda ya fi wannan zaɓin da muka yi dan sun canza mana ba laifi ba ne, amma zaɓin mu wani sa'in aka ban mu da shi shine mafi alkhairin, su suke ganin ba alheri ba ne ba a tattare da shi.
To da niyyar dai auren kenan dai.
Da niyya auren gaskiya.
Allah ya ba da nagari.
Amin amin, nagode sosai.
To masu sauraro, kun ji iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shiri na Kaddara ko Ganganci, inda muka kawo ƙarshen wannan shiri. Baby Nice nake cewa gare ku abokan aiki.